To madalla da abokanan aiki, sannan ku da gwagwarmaya. Yau kuma fiya-fiya ya shigo mana da gurasa. Eh, wannan gurasa kandararriya dai Allah.
Ita ma kaddara ce.
Inda za mu ci gaba da tattaunawa.
Katsam nan sai ga mahaifinsa ya zo. Da ya zo ba gidan mai zo, sai je gidan wannan Malam.
Malam.
Sai ce ya zo akan maganar ciyarwar yara.
To.
Da ya gaya malam haka, sai malam ya ce masa, amma malam wani ka bani mamaki. Da ni da kai mun yi maganganu sosai akan abin da ya faru tsakanin yarinyar da yaron nan. Har ta kai gargarar da yanzu ya sake ta. Ya mata saki na hankali.
Wanda za a iya zuwa a zauna.
Baka zo magana a yi haƙuri a sulhun ta aikata da ba, sai ka zo magana abinci. Ka rasa abinci a gidanka ne?
To.
Ya ɗan dai yi masa magana dai haka dai, sai ya shiru kamar yadda malam yake faɗa masa, ya ce to malam ya yi haƙuri zai same shi. Bai kare masa magana ba. Malam ya zo ya gaya baban mu yadda suka yi da malam. Baban mu ya kira ni ya gaya mu. Sai na ce ba komai, koma abincin ne a yi magana ne me za a dinga ba su. Sai baban mu ya ce a'a, ka kai wannan magana, ka bari sai sun yi magana. Tun daga nan ba su ƙara yi min magana ba. Da ba su ƙara yin magana ba, to bayan sati 2 da yin haka ni kuma sai muna ta waya da yarinyar nan tana ƙauye.
Eh, an samu network.
Eh, sai muka yi magana da abokina, nake ce ya kamata mu je garin nan mu kai ziyara. Sai ya ce to shikenan mu shirya. Muka shirya ranar.
Bare ka ga ba wata a ƙasa?
Ba a to ai ita bata ma san abin da ya faru da ni ba. Sai muka shirya muka je garin. Muka je garin tai ta murna, oyoyo oyoyo mun zo ziyara. Kafin mu zo dama aka haɗa mana da goma ta arziki. Muka je wala aka yi mana tarba ta mutunci da waye. So sai da muka je take bani labari, tun lokacin ta zo yayanta ya ce mata kar ta kula kowane saurayi a nan garin.
To.
Ba soyayya ya kawo ta ba, yana so ta ƙarasa karatunta, in ya so koma menene sai a yi. Ashe gaya mata ya a baki ba haka ne a zuciyarsa ba.
To.
Akwai wani wanda yake so ya bata. Ya yi mai alkawari zai ba shi jari shi in ya aura mai ƙanwarsa.
To.
Kamar ɗan uwa yake a wajen shi. Sai ce to shi kenan.
Wata sabuwa.
Eh, ya hana ta wannan. So da muka yi hakan mu kuma da muka je sai take gaya mana to shi wannan wanda aka yi mata alkawarin aka ce za a bata shi ɗin nan, sai ya tadda mu a gidan da muka je gidan nasu.
To.
Tunda shi ma ɗan cikin gida ne. Ya tadda mu a gidan aka Bata san zancen ba a lokacin.
Amma ita bata sani ba ke. Na gane.
Kawai dai ta ga dai yana kyautata mata shi wannan ɗin.
Eh, shi ma.
Eh, yana ɗan kyautata mata, ashe ɗan takara ne.
Ashe ɗan takara ne.
Da haka da muka zo muka gama waye kaza kaza kaza, aka yi shiri, aka yi dariya, aka yi ta mamaki je ganin mu a garin nan. Don kowa ya mamaki. Da haka da za mu tafi sai take cewa na san ba za ku ƙara zuwa garin nan ba. Sai nace saboda me? Sai ta ce ai nisan ya yi yawa, kuma kaga irin tafiyar da kuka yi kaza kaza kaza. Nace a kake Nace za mu zo.
Ai garin masoyiya ne.
Ai lokacin ba maganar soyayya.
Eh, ƴan uwantaka.
Yau ƴan uwantaka ake. Sai shi wannan su ta ba su labarin cewa ai da soyayya muke yi da ita. Ni saurayinta ne. Don haka da muka zo aka rako mu za mu tafi, shi wannan ɗan takarar nan sai ce mata yaudara kanki kike yi. Bayan mun tafi yake gaya mata wannan ne zai yadda ya zo nan garin ya aure ki? Bai aure ki tun a can ba, wallahi ba zai ƙara dawowa garin nan ba. Ki kalla ki gani duk abin da aka ba su ko ba su iya ci ba fa. Kaza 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 kaza. Sai ta ce to shi kenan. Da muka dawo gida bayan washe gari sai ta bani labarin yadda suka yi da shi. Ni kuma jin wannan labarin sai raina ya ɓaci. Sai na ga cewa to meye da nan ɗin su ma mutane da har za a ce wai wallahi ai rantsi, na ce ko dan ya kafara hina koma garin nan.
Eh, ci ga kuma.
Tabbas lokacin da muka dawo ban yi ne koma garin ba. Amma wallahi da na gani sai in ce wallahi sai mun koma ko dan ya kafara. Don haka abokina da na ce mai bayan sati 2 na ce mai za mu koma garin nan, sai ya ce shi ba wallahi ba zai koma ba. Ya ce to shikenan ni zan koma. Da na ƙara ce mata zan dawo garin nan, ta ce a ba za ka dawo ba dai. Sasiran da zan dawo ce mata lalle lalle ina hanya ga nan na to sannan ta yadda. Sai kuma ta gaya wannan shi ɗan takarar, tunda dai lokacin bai bayyana ba, ta gaya mai cewa ai wane yana hanya ya ce gashi nan zai zo. Ta ce ya ce ƙarya ne. Ala ko da na zo har da shi a wanda suka zo tarbata. An zo aka tarbe ni muka je aka yi hirar da za a yi dai, sai yake mamakin cewa to wannan me ya da shi. Sai ya kira yayan tun da dai ya tafi rani, sai ya gaya masa cewa wannan saurayin nata na Kano fa akwai wanda ya Kano zuwan sa biyu kenan, kuma na ga yadda take zumuɗi a kansa.
Yana iya
Ya ce kwantar da hankalinka, zan hana shi zuwa garin nan. Sai ya ce to shi kenan. Ce amma ka kai mata magana ka bar ta kawai, ni na san yadda zan yi. Sai ya ce to. To ni kuma da muka dawo sai ta turo min da text matata cewa na sake ta kuma zan yi da na sani, kuma za ta ga wacce za ta yi ta aure ni da irin halina.
To.
Wallahi Mata aure sai dai in gani, amma ba wacce za ta iya zama da ni sai dai ita.
To.
Ta faɗa haka, ni kuma kawai sai na shiru ne tsam da raina.
To kawai ne halin naka mu ji.
To ai gashi nan halina, an ce biye biyen mata ne da ni. Ai shine halin nawa ita.
Eh. Kuma ka yarda da wannan halin naka?
Ita ni sana'ata A ki gane wani abu, sana'ata tana da relating da kowa da kowa.
Da kowa.
Eh, saboda ko a yanzu nan ba muna zaune da ke ba, da Allah sau nawa wayata ta yi ringi?
Gaskiya tana ta yi.
Tana ci. To wallahi kin ga gashi dai wannan lambar kin gani, abbreviation ma ne ko?
Eh.
To za ta iya wa abokiyar business ce, budurwa ta ce, wace ce ina, duk wacce ta kira ka a waya sai budurwa ka ce kawai za ta kira ka, ba wacce za ta kira ka abokiyar business.
To me yasa ka yi? Eh. Gaskiya. Eh, tunda kuma business ɗin, Eh, haka ne.
Kuma ai ko da ban ga wa masu sauraro business ɗina ba, ke kin san me sana'ata.
Eh, na sani, na Sosai ma kuwa.
Kuma kin san tana da relating da mata. Kuma mata ma an fi samun riba a jikinsu ma irin sana'ata. Ke ma kin sani. Ko ba haka ba ne?
Kar fa ba sauran su mana to wannan wace irin sana'a ce?
A ni ba tela ba ne ba.
An ce an fi samun riba a jikinsu.
A ni ba tela ba ne ba, kuma ba mai ɗaukar hoto ba ne ba.
Kuma sauraro, mun bar wannan abu, ku gaya mana cewa wannan wace sana'a ce ta faɗuwa da in ba ku faɗa ba wataƙila a shiri na gaba ma fa gaya musu.
A ni ba za ka kira ko sana'ata.
To na yi shiru, su su nemo da kansu.
Yawwa. Sai na ga cewa to in dai wannan shine matsala ta, to ai ina da wacce ita ta sanni da wannan sana'a kuma ta sanni a haka. Sai na ce ga wacce nake nema wa mijin aure, ai shi ke nan ma. Ne wannan tunanin, sai kuma wata zuciya ce min kai.
Waccan ta ƙauyen ta.
Eh, sai na ce kai, rabu da ita. Sai na je wajen wani abokina, sai nake gaya mai cewa kaji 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 abin da yake faruwa. Sai ce ina wanci? Sai na ce ai tana garin su.
Eh, shi ma.
Sai ce to aikin banza, to me ya rage ka? Kawai ai kai ga mata aure ka samu, kawai ka je kai mata magana. Sai na ce Allah? Sai ce wallahi Allah, ai mai sauƙi, yarinyar da bata ɗauki rayuwa duniya ta ɗora a ƙoƙarinta ba, wallahi ita ce matar da ya kamata ka aura. Sai na ce to shikenan, na gode. Sai na kira ta a waya. Ranar ban fi kwana 8 ina ko 7 da dawowa daga garin su ba. Sai na kira ta a waya, sai na ce mata ke gobe zan je wajen babanku, ki gaya masa. Ita ce lafiya? Sai na ce zan aure ki.
To.
Sai ta ce eh? Na ce eh, zan aure ki. Sai ta ce dan Allah in wasa kake yi, mu daina wannan wasan da kai, babu shi. Sai na ce Allah da gaske nake, zan aure ki gobe, ki gaya babanku in dai you are ready, gobe zan zo da iyayena wajen babanku su yi magana. Sai ta ce da gaske kake? Sai ce, na ce wallahi da gaske nake, ba maganar wasa ke. Sai ta ce a'a, ita ba ta yadda ba. Na ce to ki kira ni gobe zan zo garinku. Sai ta ce to shikenan, Allah ya kawo ka, da gaske da gaske. Wallahi ni dai ina ga a jiya dai a ranar kai ba zan iya ce miki yarinyar nan ta yi baccin kirki ba, saboda bini bini ta kira na a waya.
Ta kira.
Bini bini ta kira na, dan Allah da gaske kake magana?
Ta ce-
Na ce ke hasiri na zo garin nan ta gani. Na ce mata wallahi da gaske zan tura wa ɗin iyayenki. Sai ta ce to shikenan, Allah ya amsa addu'arta, kaza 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 kaza. Ta dai maganganunta ne. Na ce ba komai. Sai na ce amma kin san kin ce min ba za ki iya zama da kishiya ba. Sai ce kuma yanzu kin san dai ina da mata. Ta ce ita ko in dai na aure ta ko mata 10 zan ƙaro. In ƙaro, ita dai na aure ta. Na ce to shikenan, ba matsala. Ta kira babansa a gabana, ta sa hansu, ta ce baba kaza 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 kaza, ta daga gaya masa. Sai ce to shikenan, ki turo shi ya zo din, amma ya zo mu fara yin magana da shi tukunna. Na ce to shikenan, na ji. Ni ma na karɓi waya muka yi magana da shi washe gari ko da na dawo daga garin su, na je na samu mahaifinta muka yi maganar da zami. Da na gaya mai babana ma sai ce ai ya san mahaifina.
Shi kenan ta kwana gidansa.
Tunda dai mahaifina na gaya miki kowa unguwar an san shi. Ya ce ya san shi, ai sun zauna tun sama da shekara 30 ma suka san juna. Da haka da babana ya je za su yi magana washe gari kenan. Da ni aka ji. Gaskiya sun nuna sun san juna sosai kuma sun yi murna da wannan haɗin.
Da ji da jin.
Eh, to sai da aka gama haka, sai baban nata sai ya kira wannan yayan nata wanda take wajensa, sai ya gaya masa cewa wance akwai wani wanda tun a nan daman suke magana da shi, to don haka yanzu ya turo iyayensa don yi magana da su.
Ta.
Ta ce to amma baba me yasa ba a gaya mun ba? Ya hau faɗawa ya kaza kaza, to don haka ba za a yi wannan abun ba, a turo mai yaran nan.
Ya kira shi kai.
Sai ya ce baban a'a, ai baba yanzu kai duk abin da za a yi na abin da ya shafi aurenta ai ni ya kamata a yi wannan, suna guri na bayan ni zan aure da su, ka turo min shi ya zo mu yi magana tukunna, wataƙila ma mayaudari ne, kaza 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 kaza. Ya faɗi maganar sa, sai yake aka ce a bashi namba waya ta, aka bashi namba waya ta, ya kira ne ce gobe in zo. Lokacin fa ban fi kwana 4 ko 3 da dawa daga garin bari kenan ba fa. Sai ce min in zo yana nema na. Sai na ce to, sai na ce mai to gaskiya sai wajen ba zan zo da wuri ba. Sai ya ce a'a, ai lalle lalle sai dai in zo da wuri.
Saboda yana da uzurin da zai yi. Zai fita.
Mm.
Na ce to shikenan. Haka na haƙura da kasuwa, na bar abin da nake yi, kawai na tafi garin nan.
Mm.
Ban dai so ba dai ƙarfe 12 na je garin.
Mm.
Da na je ban na je muka yi gaisa da ita. Mu gama gaisa 12:30 ta yi dai wajen ɗaya saura.
Mm.
Ne alaula sai na ce ta masa waya a ce mai na zo. Na tafi masallaci, na je na yi sallah, aka yi masa waya aka ce mai na zo, ya ce to. Sai ya dai gidan, sai aka ce na je sallah, sai ya ce to in na dawo daga sallah in jira shi.
Mm.
Da ya zo ya tabbatar na zo, na tafi sallah, da ya zo ya ce to in jira shi, yana gashi nan zuwa. Wallahi tun da ya tafi ina zaune ƙarfe 1, ƙarfe 2.
To.
Na ce a mai waya don saboda shi kawai na zo mu yi magana in koma. Bai zo ba. Ƙarfe 3 bai zo ba. Yarinyar na haƙuri take bani, tana cewa dan Allah ka in tafi. In yi haƙuri ya zo, ta san matsalar yayanta. 4, 5.
Kai.
In na kira shi a waya da ina kiransa yana ce mai in yi haƙuri gashi nan zuwa, wani abu ne ya ɗan tare shi. Zuwa ƙarfe 5 sai ya kashe wayarsa. Ya kashe wayarsa ƙarfe 5, ni kuma kawai sai na tsam da raina na ga cewa to ta bani labarin cewa wannan gayan ya ce yana son ta ɗan takara, ya gaya mata.
Ka. Mm.
Da ya ji wannan maganar. So amma sun ce ai ƙarya nake yi, ba auren ta zan ba, kawai lalata mata rayuwa nake so in yi. In zo in hana ta aure a ƙauye, kuma ni ba zan iya auren ta in kai ta birni ba.
Mm. Ka haɗa lissafin da maganganun su.
Yau eh, sai na haɗa, sai na ce to ni kuma bara in bashi mamaki. Ko ƙarfe nawa zai kai sai na zauna a garin nan sai ya dawo.
Ko kwana ne ma ka kwana ko?
Ai ban taɓa kwana a garin ba. Amma eh, don haka da nisa sosai fiye da yadda kike tunani.
Duk dare da? Mm.
Dan daga bakin titi zuwa cikin garin kilomita 16 ne.
A a a a a a ta iya.
Ina zaune, ina zaune, ina zaune, ina zaune har ƙarfe 9 na dare.
To.
Bai dawo ba kuma bai ɗaga wayata ba kuma wannan. Da ta ga haka hankalinta ya tashi, ta yi kukanta, ta yi duk abin da za ta yi.
Duk a wannan lokacin.
Eh, sai wata basira ta zo mata. Kawai sai ta kira babansu. A lokacin da damuna ne.
Yau.
Hadiri ya haɗu ana ta yab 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 dai kaɗan dai kaɗan dai, ruwan dai ba zai hana ka fita ba. Sai ta kira babansu.
Duk ta gaya masa.
Sai ta kira mai duk abin da ya faru. Sai baban ya ce ta bani wayar. Sai ta bani. Sai ya ce ka rabu da shi, ka taho ka zo Kano, ka ƙara sauraron sa.
Mm.
‘Yata ce, ni na haife ta. Ni ne zan aurar da ita ba wani ba. Sai na mutu suke da iko da ita.
Mm.
Sai na ce to shi kenan. Ƙarfe 9 na dare ɗin nan da ƙyar na samu mashin ɗin da zai fito da ni bakin hanya. Ban zo Kano ba ina ga sai wajen ƙarfe 12 na dare.
12.
Dan a lokacin ma an fara ruwa, muka yi waya na ce mata ai ban samu mota ba, sai ta ce to bara mai mashin ɗin ta sami mai mashin zai zo da ita a ɗauko ni mu dawo garin in kwana kawai in yi haƙuri sai wani, saboda har ƙarfe 10 ina bakin titi ban samu mota ba.
Mm. Ba mota.
Sai take cewa to dare yayi ba lallai ka samu, don wanda yake ɗan union ɗin da ya tsaya yake nema ya tare min mota da ya gaji 10 ta yi ya ce min gaskiya ban Allah ka yi haƙuri ka koma inda ka fito ba ka samu mota ba.
Mm.
Sai na ce wallahi ko a ƙafa ne ba zan koma garin nan ba, gara in taho Kano.
Mm.
Yayyayyayye da ni na ce kaga na sallame shi, ya ce ya gode ko to mu tafi gidan shi kwana. Na ce ni wallahi ba zan je gidanka ba. Hakan ina zaune a nan wajen ƙarfe 10 da wani da rabi sai na samu wata mota da ƙyar ya taimaka ya ɗauko ni mai motar nan ya kawo ni.
Mm.
Da washe gari na je ta bani haƙuri a waya da na dawo gida. Washe gari na je wajen mahaifinta ya babbani haƙuri ya ce in yi haƙuri in rabu da shi, bai san me nufin sa haka ba. To shi kuma washe garin da safe bayan mun gama haka da mahaifinta ya na kirawo shi sai ya ɗaga.
Mm.
Sai yake so ya mun faɗa cewa wai dan me yasa ni da na zo neman auren ƴarsa ko kwana ne ba zan iya kwana a garin in jira shi ba, waye kaza kaza kaza.
Ca idan.
Yana ta mun faɗa sai da ya gama faɗansa tsaf.
Mm, kai shiru.
Na ce mai to ba ni wani lokacin da Allah zan zo ni da kai za mu yi magana. Sai ya ce to mun sa lokaci. Na ce jibi, saboda ba na so in ce mai gobe. Ya ce to ne mata waya na ce ai raina ne ya ɓaci.
Mm, ina ga kai ma gido gashi za ka yi.
A'a, da gaske so nake in gan shi.
Eh.
Saboda ban san shi ba a lokacin. Ana ta faɗa min yana da faɗa, yana da zafi, waye kaza kaza kaza. Jibin kawai na shirya na koma. Amma ranar ina ƙarfe 9 a garin Taimun na safe.
Na safe.
Eh, sammako ne ƙarfe 9 a garin Taimun na safe. Ina zuwa na tsaya na karya a wajen garin, sannan na hau mashin na ƙarasa cikin garin.
Ka shiga.
Na je ƙarfe 10 daidai ya fito muka zauna da shi. Muka gaisa komai da komai, kai ne waye? Na ce ni ne wane. Muka gama, ya gama maganganunsa tsaf cewa shi ai ya san duk wanda yake son nashi mai ƙaunarsa ne, waye kaza kaza, shi ya haushin da ya ji bai san me uzurinsa ba, zan tafi in rabu da shi, waye kaza kaza. Sai da ya gama tsaf sai na ce mai lokacin da ka auri matanka haka aka yi maka? Na ce ko an gaya ma ni ban san abin da nake yi ba.
Na ce inda mu ne muka yi muku haka sai ku fara cewa ai yan birnin nan wulakanci ne da su da ta zo ta mutane, kai yanzu ya kamata kai min haka, ni da yanzu neman auren ƙanwarka, ƙanwarka ta taimake ni ko ni zan taimake ta. Ne mai kaca kaca yan gidan ana mugun tsoronsa ana shayinsa, amma yanda aka ji ne mai shouting da yanda ne mai kaca kaca da magana, wallahi ba wanda bai mamaki ba. Sai ake cewa kai wannan in kika aure shi ba shi da haƙuri da gani.
Aka ce eh.
Sai na ce ai abin da yasa ni raina ya ɓaci
To amma kai me yasa a matsayi kamar surukinka ne kamar
ba zan rufe shi ba, ya gama ɓata min rai na ƙarshe, kuma na ji a raina cewa ko me zan mai wallahi yarinyar nan tunda na ce zan aure ta ba ta fasa ba, ba ta ji a ranta cewa abin da ne ba daidai, saboda ta san abin da aka yi min ba daidai aka yi min ba. Na gaya masa haka ta tas, ya bani haƙuri, muka gama ƙarfe 1 mai sallah na baro gari. Na dawo. Sai ya kira ni a waya bayan kwana 2 sai ya ce to in dai da gaske auren ta zan yi, ya bani sati 2.
To.
Kawai a yi aure.
Eh.
In kuma ba haka ba, shi a sati 2 yana da wanda zai aura mata. Ya gaya mata, ya gaya baban, ni ma ya kira ni ya gaya mu. Sai hankalinta ya tashi, na ce kwantar da hankalinki, yayanki ƙarya yake yi.
Kai tsaye.
Na ce mata kai tsaye, na ce ƙarya yake, akwai target ɗinsa. Ina faɗa mata haka ta kira mahaifinta tana kuka, ta gaya masa, ya ce ba mahaifin ya ce a'a ba wanda ya isa ya miki auren dole. Bara zan je garin zan ji zancen. Baban ta washe gari ya je garin sai ya ji wannan sahihin labarin cewa wancan ya mai alkawarin zai ba shi kuɗi jari ya yi sana'a, don haka zai aura mai ƙanwarsa.
Kuma ka san wasu mutanen da kuɗi.
Yawwa, kuma mutumin matansa biyu, ta uku zai ƙara da ita.
To.
Kar kuma ki manta yayarta a nan ta karɓi kuɗin wani.
Yayarta.
A'a, ba na baki labarin cewa yayarta wani ya kawo kuɗi dalili na aka yi wannan batu ba, amma mai da kuɗinsa ba.
Wani ya kawo.
Tana kwantar mai da hankali cewa ai saboda wannan yaron da ya fitine ta a nan aka mai da ita can garin.
Shi ma?
Ya yi haƙuri in lokacin aure ya zo, tun da dai sun riga sun sa ranar aure, kawai sai dai Sai ya ce to shi kenan, shi ma nan kin ga an ba da ita can, shi ma yana so ya ba da ita, ni ma kuma an bani ita.
Cakwakiya kenan. Tun da kai baban ya aminta an zo an yi magana.
Shi kuma duk wa'ancan kin ga su suka yi gaban kansu a matsayin su na yayyanta. Don haka sai baban su ya ce a'a, da na gaya min sai ya kira wani ya ce min rabu da shi, mahaukaci ne ba shi da hankali. Ban gane a sati 2 ba, shi ne zai auren min da ya a sati 2, me ya shirya a auren nata?
Shi ne.
Da ya gama faɗa haka sai ya ce ai shi ya san halin yaudarar yan birni ne, waye kaza kaza kaza, ya ga maganganun sa tas. Sai baban ya ce to shikenan, shi dai a bashi dama ya ƙure ni. In ce to shikenan, ni zai ƙure ni. Sai na haɗa yan kuɗi na kwana 2 sai na aika iyayena, sai na ce a sa rana. Sai ce to ai shi ba wata rana da za a saka, kawai in dai za a yi aure kawai na shirya in yi aure. Sai baban ta ce to me ka shirya? Sai ya ce wai yana da ko buhun menene guda 2 ya ajiye. Baban ya ce shashashan banza. Aka ce ya dai sa ranar da yake ganin zai yi. Sai aka ce a sa wata 2. Wata 2 ya na ce to shi kenan. Ya na same ta na ce mata to kin ga duk dai ƙure na ake so a yi, ba ni da kuɗi, amma bara an gaya miki gaskiya, ba ma tare da matata yanzu. Ta ce me yasa? Na gaya mata cewa kawai dai zama ne ya ƙare. Ta ce saboda ka kawo kuɗi na ne yasa ka rabu da ita, ka ɗauke ni ka maida ni kuma can ya zama mun abin zagi a ce da wani abin ne mata. Na ce ba ruwan kin gama baki ma sani ba, da haka Allah ba zai kama ki da laifin da baki sani ba, ko kuma duk wanda ma ya zarge ki kan sayewa.
Da tun kafin a haɗu da
Yauwa, ta jimanta abin nan sosai, amma su duk ƴan uwanta a can ba su ɗauka cewa mun rabu da matata ba, kawai sun ɗauka cewa matata muna tare da ita har yanzu. Don haka aka zo ana ta lissafi, ana ta lissafi, na ce mata gaskiya wata 2 ta kusa ƙarewa, ni ba ni da halin da zan iya yin lefe yanzu. Sai ta ce min in daina maganar lefe ma ba ta so. Sai na ce to ai ba ke ba ce, a samu mahaifinku. Na je na samu mahaifinsu, ya ce ba lefe ne biki ba. Ya ce in dai ka samu inda za ka ajiye ta da sadaki an gama. Na ce to. Sai wannan yayan na ta ce Allah ya kashe shi ba za a aurar da ƙanwarsa a haka ba.
Ba laifi.
Ba laifi. Sai na ce to shikenan ba komai. Da biki ya zo, biki ya zo saura sati 2, sai yayatta yayyanta mata sai suka haɗu da shi wannan wai, sai suka yi mai maganin cewa ba shi da hankali, yanzu idan sati 2 nan ta cika yaron nan ya ce gashi ya kawo kaza, da me zai aurar da ita? Sai suka ce to a kira wani. Ya aka kira ni suka ce a ƙara wata 2. Sai na ce to shikenan a ƙara wata Eh, na ji daɗi sosai, amma ya nuna musu ni ban ji daɗi ba.
Kai ma ka ji daɗi. Eh dama.
Eh, sai na dake a haka. Aka ƙara cin wata 2 nan, sai da ya ƙara zuwa saura azumi saura sati 2 ya kamata a yi biki. Sai ya ƙara kira na, sai ya ce bikin na a yi haƙuri sai bayan sallah.
To.
Sai ya ce mai kai kalle ni da kyau ka gani.
Tunda dai ba wani girma ta yi irin sosai ɗin nan ba, ya dai girme ni. Sai na ce mai idan kai ne kake da damar da zaka aurar da yarinyar nan kake wani hanya hanya, ka fito fili ka faɗa min me kake so ka faɗa. Wanda ba abin da ka isa ka yi fiye da abin da Allah ya nufin za ka yi. Na ce duk yanda kake tunanin biki ya fi ƙarfin tunaninka, duk abin da kake da shi in biki zo ka ga abin da ka kasa yi. Sai ce eh a yi haƙuri zuwa bayan sallah. Na ce mai to daga bayan sallah inda ya ƙara ɗaga bikin nan na haƙura da yarinyar nan. Sai ya ce to.
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi.
Zai je ya ƙara.
Target ɗin da na saka shi sai na gaya mata cewa idan lokacin bikin ya zo zai ce mai a ƙara don in fasa ya aurar da ke ga wancan. Sai ta ce to shikenan Allah ya kai mu za ta gani. Bayan sallah ko yana zuwa satin biki sai na zo na same shi saura sati ɗaya na ɗan haɗa ɗan abin da zan iya haɗawa na yarinyar nan. Na ce mata ba za a kai ba, zan je mai magana da shi. Sai na je nake mai magana. Sai ya ce min gaskiya shi ba shi da halin da zai aurar da yarinyar nan, don haka kawai in haƙura da ita. In je in nemi wata matar in aura, shi sai ya shirya zai aurar da ƙanwarsa. Sai na ce daman na gaya ma ƙarya kake yi.
Da baki da baki.
Gar da gar Daman na gaya ma ƙarya kake yi.
To.
Duk abin da kake yi na sani. Amma in kana tunanin dan na zo garin nan zaka ci min mutunci, ka kiyaye ni kuma ran da zan rama. Kawai muka yi kace-kace da shi a lokacin nan. Kawai na tashi na tafiya.
To shikenan ina ga a nan za mu dakata ma sauraro duba daidai lokaci gare ku abokanan aiki.